Ali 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 Ali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin mai taken Sarkin Muminai. Yan uwa masu kallonmu, idan ba ku manta ba, muna magana ne akan dalilai da suke ƙarfafa cewa ma'anar kalmar maula da ta zo a cikin faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda yake ma yantiqu anil hawa ne in huwa illa wahyun yuha, tana nufin maula, tana nufin aula ne. Wato yana tabbatar mu da sarkin muminai Ali alaihi salam muƙamin shi ne na aula bil mu'minina min anfusihim. A zaman da ya gabata mun yi ishara da nuni a ƙa'ida ta karatu, lokacin da aka zo aka ce ga wata kalma a wani harshe, a wani yare, tana da ma'anoni masu yawa, sai shugaba abin riko abin biya ya yi magana da wannan kalmar da take ɗaukar ma'anoni masu yawa. A lokacin da kake so ka fassara ma'anar maganar wannan shugaban, ka ce a cikin ma'anonin nan tana nufin kaza, kana da buƙatar dalili da hujja. Wato uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda yake zancen shi da maganar shi lazimi ne dukan al'umman musulmi su yi aiki da ita, kama daga musulmin farko har zuwa tashin kiyama, sai ya yi magana. Da ya zo ya yi magana, sai malamai suka zo suka ce mana, wannan manzan Allah naku da aka wajabta muku ku yi aiki da zancen shi, ya faɗi wata magana, amma maganar da ya faɗi tana ɗaukar ma'ana 22. Sai suka zo suka ce wannan ma'anar da yake nufi a wannan maganar shi, a cikin ma'anonin nan 22 yana nufin masoyi da mataimaki. Dan Allah dan annabi, a ƙa'ida ta ilimi ta hankali, ba za a tambaye su a ce da wani dalili ba. Me yasa kun ce mana yana ɗaukar ma'ana 22? Me yasa kuka ɗauki ma'ana biyu kuka bashi, kuka aje sauran ma'anoni? Suna da buƙatar dalili. A lokacin da wasu malaman suka zo suka ce la, ma'aula a maganar shi ba fa mataimaki da masoyi yake nufi ba, yana nufin aula, wato yana nufin wanda za a koma ma a karɓi addini a gurin shi da kuma duk wani al'amarin ku da ya shafi duniya ku koma ya zuwa gare shi. Su ma suna da buƙatar su kawo dalili. Wannan ya sa muka yi ishara da nuni cewa in muka kalli hadisan da aka ruwaito wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi man kuntu maulahu fa hadha aliyyun maula, yana ƙarfafa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana nufin aula ne, ba wai masoyi da mataimaki ba. A zaman da ya gabata mun fara kawo waɗannan dalilan. Mun tsaya a wannan hadisin, za a sake haska mana shi, mai namba 6272, yake cewa an Zaid ibn Arqam قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى انتهينا إلى غدير خم، فأمر بدوح فكسح في يوم ما أتى علينا يوم كان أشد حرا منه، فحمد الله وأثنى عليه وقال أيها الناس إنه لم يبعث نبي قط إلا ما عاش نصف ما عاش الذي كان قبله، Wa inni ushiku an ud'a fa ujiba wa inni tarikum fikum ma lan tadillu ba'dahu kitab Allah azza wa jalla. Thumma qama فأخذ بيد علي رضي الله عنه فقال: أيها الناس، من أولى بكم من أنفسكم؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. ألست أولى بكم من أنفسكم؟ قالوا: بلى. قال: من كنت مولاه فعلي مولاه. هذا حديث صحيح الإسناد ولم يخرجاه الحافظ الذهبي صحيح. Wannan hadisi din muka kalle shi da idon basira, zai nuna mana cewa lalle mukamin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake so ya tabbatar ma Ali alaihi salam a wannan hadisin na man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, ba wai mukami ba ne na masoyi da mataimaki ba, wanda malaman salafiyya, wahabiyya da sauran waɗanda suke akan wannan ra'ayin nasu suke ihu da kuwa cewa ba wani sahabi da bai da irin wannan mukamin. Kalla, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu ya ba Imam Ali alaihi salam wani mukami ne da ba duk cikar sahabbai suke da irin shi ba. Amma me yasa? Abu na farko shine Zaid ibn Arqam ya gaya muna ana tafiya ne akan hanya, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsaida mutane, ya ce wannan yini din, ya ce yini ne kana ashadda harran minhu, ba mu gani ba. Ya ce ma ata alaina yawmun kana ashadda harran minhu. A wannan tafiyar ba mu samu wani yini da yake da tsananin zafi irin wannan yinin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsaida mu ya gaya muna man kuntu maulahu fa hadha aliyyun maulahu ba. Dan Allah dan annabi, akwai wani mai hankali da zai zama muƙamin maula yana nufin masoyi, mataimaki, kuma ba wani sahabi da ba masoyinmu ba, ba mataimakinmu ba, amma manzon Allah ya tsaida sahabbai a tafiya a kuma tsakiyar ranar da a wannan tafiyar ba su samu wani yini mai tsananin rana irin wannan ba, wai saboda kawai manzon Allah ya gaya musu Ali yana da muƙamin mataimaki da masoyi, alhali muƙami ne da ba wani a cikin sahabbai da al'umman musulmi da bai da irin wannan muƙamin. Dan Allah dan annabi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai yi irin wannan aikin? Wannan yake nuna manzon Allah ba mataimaki da masoyi yake nufi ba, ba yana maganar wani mukami ne da kowa da kowa a cikin sahabbai yana da irin shi ba. Wannan dalili na farko, wato ƙarina mai nuna mana cewa manzon Allah ya ba Imam Ali alaihi salam wani mukami ne da ba duk cikar sahabbai suke da shi bala, wani mukami ne na musamman yake so ya tabbatar ma Imam Ali alaihi salam. Na biyu, ƙarina ta biyu, Jabir, afwan, Zaid ibn Arqam yake cewa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi hamdala, yayi yabo ga Allah, sai yake ce ma mutane: wa inni ushiku an ud'a fa ujibu, nayi kusan barin wannan gidan duniya din. Wannan yana nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana gaya ma al'umma cewa zan fa bar gidan duniya ɗin nan. Wannan yake nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana yin wasiya ne. Dan Allah dan annabi, akwai wani shugaba mai hankali a duniyan nan da zai tara al'ummar shi a tsakiyar rana ya ɗaga hannu ɗaya daga cikin almajiran shi ya ce yana da mukamin masoyi da mataimaki, alhali ba wani daga cikin mutanen da suke sauraron shi da bai da irin wannan mukamin, kuma a lokacin da yake gaya musu zai bar gidan duniya? Dan Allah dan annabi, malakum kaifa tahkumun? Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya musu yana shirye-shiryen barin duniya. Wannan yana nuna abin da zai gaya musu yana da kima da muhimmanci, ba wai wani abu ba ne da sun riga sun saba jin shi ba, wanda kowa da kowa yana da irin shi ba.
Kalla, zai gaya musu wani abu ne da ko da sun saba jin shi, amma ba wani mukami ne da kowa da kowa yake da irin shi ba. La, wani abu ne da sun saba ji, amma yana da alaƙa da makomarsu bayan ya tafiyar shi. Ya ce wa inni, wannan yana ƙarfafawa. Ya ce haƙiƙani tarikun, mai bari ne, fikum, a cikinku, abin da matuƙar kuka riƙe shi a bayana ba za ku taɓa bacewa ba. Dan Allah dan annabi, mu yi la'akari da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai bar duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake ce muna, zan bar muku abin da in kun riƙe a bayana ba za ku taɓa bacewa ba. Sai manzon Allah ya ce kitaballahi azza wa jalla, littafin Allah. Wannan kaga littafin Allah yana daga cikin abin da in kun riƙe a bayana ba za ku ɓace ba. Thumma qama, sannan manzon Allah ya tashi. Kaga bayan ya faɗi littafin Allah ya gama, yana so ya gaya muku wani abu na biyu da in kun riƙe shi ba za ku taɓa ɓacewa ba. Fa akhadha bi yadi Ali radiyallahu anhu fa qala, sai ya riƙe hannun Ali. Da ya riƙe hannun Ali sai yake cewa, ya ku mutane, ba ni ne aula bikum min anfusikum ba, ba ni ne da ya zama lazimi ku yi min da'a a al'amarin duniyarku da lahirarku ba? Suka ce Allah da manzan Allah ne masani. Wai sai manzan Allah yake cewa wane ne da ya zama lazimi a yi mishi da'a a al'amarin lahira da duniya? Sahabbai suka ce Allah da manzan Allah masani. Sai manzan Allah ya ce ba ni ne mai wannan mukamin ba? Sai suka ce eh, kai ne manzan Allah. Sai ya ce man kuntu maulahu fa aliyun maula. Duk wanda na kasance maulan shi, wannan yana nufin aula yake nufi, duk wanda na kasance ina da wannan mukamin a kan shi, to Ali ma yana da irin shi. Wannan babu shakka in muka yi la'akari da yanda hadisin ya zo, za mu samu yaƙini ƙada'an manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a nan gurin ya naɗa Imam Ali alaihi salam shugaba ne makomar al'umma duniyarsu da lahirarsu. Kuma shi ne in sun yi riko da shi ba za su taɓa ɓacewa a bayansa ba. Musamman in muka yi la'akari da Alƙur'ani, su kansu sahabbai a tafsirin Alƙur'anin ai ba ra'ayi ɗaya suke da shi ba. Wani tafsiri ne daidai? Wannan babu shakka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai bar ma al'umma mutumin da tafsirin shi a lokacin da aka samu saɓani su koma ya zuwa gare shi. Bal ba wani malami da wani ɗalibi da wani mai bibiyar karatu face ya san cewa tun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana raye yake faɗin magana, sahabbai ya zama sun samu saɓanin fahimta a gurin me yake nufi. Wannan kuma ɗabi'a ce, sahabban nan mutane ne irinmu, ba ina cewa wai matsayinmu ɗaya ba, lala, mutane ne irinmu. Wannan yake nuna cewa kamar yadda yanzu wannan maganar da nake yi, za in ka tambayi kila mutum 30 za ka iya samun kila kowa yadda ya fahimci magana ta daban. Wannan yake nuna su kansu maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam za su yi mata irin wannan fahimtar. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bar mana Alƙur'ani. Alƙur'ani nan manzon a cikin shi ba bayanin duk abin da muke buƙata sanka sanka dalla dalla. Ɗauki misali, manzon Allah a cikin Alƙur'ani an ce mai sallah, amma a ciki akwai bayanin sallah sanka sanka dalla dalla. In ka samu matsalar sallah ka yi rafkanuwa, ya za ka yi, ya za ka yi sajada, raka'o'i nawa za ka yi, raka'o'i sajada, menene zikirin sajada, akwai Fatiha a ciki, akwai sura. Wannan dole manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai mana bayani. Manzon Allah ɗin nan kuma yana ƙoƙarin ya bar gidan duniya. Ƙa'ida na hukunta ya bar mana Alƙur'ani da wani mutum da shi fassarar shi irin fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ce. Wannan kuma shi yasa manzon Allah bayan ya ce zan bar muku abin da in kun yi riko da shi a bayana kada'an tabbas lalle ba za ku ɓace ba, sai ya ce kitab Allah, littafin Allah. Shikenan manzon Allah thumma qama, sannan manzon Allah ya tashi. Fa akhadha bi yadi alihin, sai ya riƙe hannun Ali.
Kuma da ya riƙe hannun Ali ba haka kawai ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula ba. Ko da kawai yana riƙe hannun Ali ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula, kada an za mu fahimci manzon Allah yana nufin shi ma riko da wannan yana nufin ba za a taɓa bacewa ba. Amma ba haka kawai manzon Allah ya ba, sai da ya ce ba ni ne mai muƙamin wanda za a koma ma a al'amarin duniya da lahira ba, ba ni ne mai muƙamin wanda ya wajaba ku yi mishi da'a ba, ba ni ne mai muƙamin wanda duk abin da za ku yi ma kanku wajibi ne ku yi mishi ba, ba ni ne mai muƙamin in ya ba da umarni rayuwarku ta ba da saɓanin haka wajibi ne ku ɗauki umarnin shi ku aji son rayukanku ba. Suka ce eh kai ne. Sannan ya ce to Ali alaihi salam duk wanda nake maulan shi to Ali alaihi salam maulan shi ne. Wai malaman nan saboda sun raina hankulan al'umman manzon Allah, wai su zo su ce mana wai maula yana nufin masoyi da mataimaki, kuma ba wani sahabi da ba masoyi da mataimakin al'umman musulmi ba. Malakun kai fata hukumun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dan Allah dan annabi a irin wannan halin da wannan hadisin ya zo mana, kuma malamai suka inganta wannan hadisin, kuma suka ce a lokacin manzon Allah ya faɗi man kuntu maulahu, ya za a yi a ce yana nufin masoyi da mataimaki, kuma wai ba wani sahabi da bai da irin wannan mukamin. Wannan wasa da kwakwalan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne. Wannan ɗora al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne akan wani abu da ba wani mai hankali mai lissafi da tunani da zai ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi irin wannan magana. Ba manzon Allah ba, ko a wannan zamanin matuƙar mutum yana girmama hankalin shi ko bai yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba, ba zai yi irin wannan aikin ba. Kamar misalin da na buga, a cewa shugaban ƙasa ya zo ya ce mai 'yan ƙasa ƙarfe 12 na rana kan duk wanda yake kasuwa ya dawo gida ya zauna, wanda yake magurin aiki a ba da hutu, waɗanda suke masallaci su dawo su zauna, kowa da kowa a ƙarfe 12 na rana ya tabbata yana gaban talabijin ɗin gidan shi. Kowa ya aje aikin shi ya dawo ya zauna a gaban talabijin ɗin, ana jiran shugaban ƙasa ya bayani. Sai shugaban ƙasa ya zo ya ɗaga hannun Zaidu ya ce ku sani Zaidu a wannan ƙasar tamu yana da ‘yanci ya faɗi albarkacin bakin shi. Dan Allah dan annabi, me kake tsammanin 'yan ƙasa za su ci? To menene mu ma muna da wannan hakkin, dokar ƙasa shine wannan. Malaman nan kamar haka suke ce muna manzon Allah yayi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba wani sahabi da ba masoyi da mataimakin mumini ba ne. Wannan kaga kowa da kowa yana da shi, hakkin kowane mumini da musulmai ne. Wai sai manzon Allah ya zo ya tara al'umma a cikin tsakiyar rana ya gaya musu na yi kusan barin duniya, kuma zan bar muku abin da in kuka yi riko da shi ba za ku taɓa bacewa ba. Sannan kuma ya ɗaga hannun Ali ya ce wannan ku sani shi ma mataimaki masoyi ne. Dan Allah dan annabi zai yi manzon Allah sallallahu, ko kai yanzu mai kallo na zai yi kai wannan? Amma an jingina manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kana cewa aula ba haka yake nufi ba. A zargin mutum da tuhuma ta kai 313. Wannan hadisi din muka faɗi, Hakim ya ce hadisi ne mai ingantacce, hadisi ne ingantacce, sai dai Bukhari da Muslim ba su ruwaice shi ba. Alhafiz Az-Zahabi ya ƙarfafa abin da Hakimu ya faɗi, ya ce lalle wannan hadisin ingantacce. Wannan hadisin ya zo a cikin Al-Mustadrak ne ala Sahihaini. Marubucin littafin shine Abu Abdullah Hakim Muhammad dan Abdullah dan Muhammad, wanda aka fi sani da Neshaburi. Wafatinsa shekara ta 405. Ta hakikin Mustapha Abdulkadir Atani, a bugun Darul Kutub Al-Ilmiya Beirut ne, bugu na farko shekara ta 1411, wanda ya daidai da 1990 wato miladiya. A juzi'i na huɗu, littafin yana da juzi'i huɗu, a juzi'i na uku muka nakalto wannan hadisi din a shafi na 613. Wannan ƙari akan ƙarinoni da dalilai masu nuna cewa maula a cikin hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula an ba masoyi da mataimaki yake nufi ba, bal yana nufin aula ne. Amma wani abu da yake ƙarfafa cewa lalle maula ba yana nufin masoyi da mataimaki ba shine kafa hujja ɗin da Imam Ali alaihi salam ya yi da hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula. A da tsohuwar waƙa Ana fara magana zaka ji nan da can mutanen da ba su san bambancin hirro da firro ba suna ce ma mutane, ina Imam Ali alaihi salam ya kafa hujja da hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu? Shi kan shi Ali alaihi salam, wannan abin da kuke faɗin cewa manzon Allah ya bashi muƙamin aula bil mu'minina ne, wani muƙami na musamman wanda kowa bai da irin shi, Imam Ali bai fahimci haka ba. Wannan tsohuwar waƙa ce, mun faɗi, tsohuwar waƙa ce. Imam Ali alaihi salam ya kafa hujja da wannan hadisin, kuma duk mutumin da ya kalli yadda Imam Ali alaihi salam ya kafa hujja da wannan hadisin zai samu yaƙinin cewa har a mahangar Ali alaihi salam wani mukami ne na musamman manzon Allah ya bashi, ba wai mukamin masoyi da mataimaki da duk cikar sahabbai suna da irin shi ba. Amma da ya zama ana yi min ishara da nuni da cewa za mu je hutun rabin lokaci, saboda haka masu kallon mu su jira, mun dawo za mu karanta wannan hadisi din.
النصير أبو الحسنين وزوج البتول ووارث طه وأعلى وزير علي أميري بأمر الإله العظيم الذي لا إله سواه، لقد هام قلبي بعطر شذا فأحيا فؤادي ذاك العبير. علي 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 علي، ظهور خفي خفاء جليل، وللمؤمنين بحق ولي، وللحق قطب رحاه يدير. علي.
Yan uwa masu kallon mu, barka da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun yi ma yan uwa masu kallon mu alkawarin cewa za mu kawo gurin da Imam Ali alaihi salam ya kafa hujja da hadisin man kuntu maula. Ba wai da sunan yanzu muna so mu amsa wannan tsohuwar waƙar da na faɗi ba. Alhamdulillah, duk masu bibiyar wannan tasha ɗin mai albarka sun san wannan tsohuwar waƙa ce. Lani yanzu ina so in kawo shi ne a matsayin ƙarina da dalili mai nuna cewa maula ba yana nufin masoyi da mataimaki ba ne. Wannan yasa Imam Ali alaihi salam ya zo ya kafa hujja da shi. Wa illa da yana nufin masoyi da mataimaki, kuma ba wani sahabi da ba masoyi da mataimakin al'umman musulmi ba, ba buƙatar Imam Ali alaihi salam ya kafa hujja da shi. Kawai Imam Ali ya ce ni sahabin manzon Allah ne, kun sani, kuma ba wani sahabi da yake ba masoyi da mataimakin ku ba. Assalamu alaikum. Me yasa zai zo ya kafa hujja da hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyyun maulahu? Amma ku haska mana hadisi ne, hadisi mai namba 19,321, yake cewa jama'a Aliyyun radiyallahu ta'ala anhu annasa fi rahaba thumma qala lahum an shidu Allah kulla imri'in muslimin sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi وسلم يقول يوم غدير خم ما سمع لما قام، فقام 30 من الناس. وقال أبو نعيم فقام ناس كثير فشهدوا حين أخذه بيده فقال للناس أتعلمون أني أولى بالمؤمنين من أنفسهم؟ قالوا نعم يا رسول الله. قال من كنت مولاه فهذا علي مولاه، اللهم وال من والاه وعادي من عاداه. قال فخرجت وكأن في نفسي شيئا، فلقيت زيد بن أرقم فقلت له إني سمعت عليا رضي الله تعالى عنه يقول كذا وكذا. قال فما تنكر؟ قد سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ذلك له. Shak Shu'aib al-Arnaud yake cewa isnaduhu sahihun rijaluhu thiqatun. Wannan hadisi din wanda Malam Shu'aibu Arnaud yake ce muna isnadi ne ingantacce, mazajen shi da suka zo duka amintattu ne. Yake cewa Imam Ali alaihi salam ya tara mutane fin rahaba a rahaba. Wannan kaga yana nuna cewa Imam Ali alaihi salam ya tattara su ne kamar yadda uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tattara su a lokacin da yake so ya gaya musu Ali ne maulansu. Ya ce haka Imam Ali alaihi salam ya tara al'umma a Rahaba. Dan Allah dan Annabi, Ali zai yi kawai ya tara al'umman musulmi ga sahabbai a ciki ya gaya musu wani mukami da ba wani mutum a ɗaya daga cikinsu wanda bai da irin shi? Ya ce an shudullaha, ina haɗa ku da Allah, duk wani mutum mu karɓa sunan musulunci, duk wani mai faɗar la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tashi ya faɗi abin da ya ji manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi a kai na ranar Gadir. Dan Allah dan Annabi, idan maula a hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyyun maulahu, amma hangar Ali alaihi salam wai yana nufin masoyi da mataimaki, me yasa Imam Ali zai zo ya haɗa waɗannan sahabban da Allah, alhali za su faɗi wani mukami ne da ba wani musulmi ba ma sahabi ba da baya da irin wannan mukamin? Malan, ba wani musulmi da baya da irin wannan mukamin cewa shi masoyin musulmi ne, mataimakin musulmi ne. Akwai wani musulmi da ba masoyin musulmi ba, mataimakin musulmi ba? Dan Allah dan Annabi, kuma har sai ya zo ya haɗa mutane da Allah. Wannan yake nuna ma Imam Ali alaihi salam yana so ya tabbatar da wani mukami ne da ba kowa yake da irin shi ba. Faƙama 30 minan nasu, mutum 30 a sahabbai 30 suka tashi a wannan lokacin. Wannan a ina? A Kufa fa, ba wai a Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Da ka kaddara a Madinar manzon Allah ne, sahabi nawa zai tashi? Sannan a yoshe? A lokacin khalifancin Imam Ali alaihi salam ne. Sahabi nawa ya bar duniya wanda ya shaidi, wanda ya halarci wannan zancen na manzon Allah, ya ci wannan zancen na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ranar Gadir? Wa qala Abu Nu'aym, Abu Nu'aym yake cewa fa qama nasun kathirun, mutane ne masu yawa suka tashi, ba wai maganar 30 ba ne. Fa shahidu, dukkan su suka ba da shaida lokacin da manzon Allah ya riƙe hannun shi ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula. Da suka tashi ba da shaida sun ce manzon Allah ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula. Kalla, ya ce fa qala linnasi, suka ce ya riƙe hannunka, sannan ya ce ma mutane, ba ku san cewa ni ne mai muƙamin aula bil mu'minina min anfusihim ba? Suka ce duk wanda yake gurin ya ce eh, haka ne ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan manzon Allah ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyyun maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Wannan yana nuna ma ba masoyi da mataimaki manzon Allah yake nufi ba. Kuma shi kanshi Imam Ali a nan yana kafa hujja ne da an bashi muƙami bayan da ya fi ƙarfin masoyi da mataimaki. Wani abu da yake ƙarfafa cewa hadisi ɗin ba duk abin da ya gudana a nan gurin aka nakalto mana ba, shine wannan kalmar ta mai ruwaita hadisin, ya ce fa kharajtu wa ka'anna fi nafsi shay'a. Sai na fita cewa kai ni fa wannan maganar da Ali alaihi salam yake faɗi akwai shakku a ciki ba. Me yasa wannan mutumin ya rinka ganin cewa akwai alamar tambaya, ya aka yi haka ya kasance? Saboda Ali alaihi salam ya faɗi wani abu ne da shi wannan mutumin ba akan shi ya gina ba. Dan Allah dan Annabi, da a ce muƙamin masoyi ne da mataimaki, wannan mutumin zai fito a zuciyar shi yana ganin me yasa Ali ya zama masoyi ya zama mataimaki, alhali kun ce muna ba wani sahabi mai da baya da irin wannan mukamin, ba wani musulmi da ba masoyin mumini ba ne, ba mataimakin mumini ba ne. Dan Allah dan Annabi, wannan yake nuna Imam Ali alaihi salam ya tara mutane ne ya tabbatar da mukamin shi na aula bil mu'minina min anfusihim, wanda yake nuna cewa wannan mutumin ya fahimci wannan mukamin yana nuna akwai abubuwan da aka al'umman musulmi suka tafi a kansu da ba daidai ba ne. Yanzu Imam Ali alaihi salam yana so ya tabbatar da daidai. Wannan yana nuna cewa kenan an tashi akan turbar da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya so al'umman musulmi su daura akai. Yace falaqitu Zaid ibn Arqam, sai na haɗu da Zaidu. Fa qultu lahu, sai nace ma Zaidu, na ji Ali alaihi salam ya kula kaza kaza, yana nufin kaza da kaza. Dan Allah dan Annabi, me yasa ba za a gaya mana wannan kaza da kaza ne ya faɗi ba? Shi kan shi A ruwaito hadisin a ce yana faɗin kaza da kaza. Ka san ba maganan masoyi da mataimaki ake yi ba. Wa illa akwai buƙatar a ɓoye maganan masoyi da mataimaki. Qala fa ma tunkir. Me kake wa inkari a cikin nan? Ya kamata Zaidu ya ce, Zaid ibn Arqam ya ce ma wannan sahabin, ai ba wani sahabi a cikin al'ummar musulmi da ba maula ba ne, ba wato ba masoyi ba ne, ba mataimaki ba ne, idan maulan yana nufin wannan ma'anar. Sai ya ce qad sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu dhalika lahu qat'an, tabbas na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi haka akan Ali alaihi salam. Dan Allah dan annabi. Wannan yana nufin maula sunan shi masoyi da mataimaki. Mu yi makan adalci da insafi. Mu tuna mu za mu tsaya gaban Allah subhanahu wa ta'ala ya tambaye mu. Wannan ba sunan shi yana nufin masoyi da mataimaki shi kenan ba za a magana yan shi'a ba daidai ba ce. Lala, kadiya ba a nan duniyar kawai ta tsaya ba fa. Gobe kiyama Allah subhanahu wa ta'ala zai tsaida ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana a gurin. Allah ya ce me yasa ka ce maula yana nufin masoyi da mataimaki? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ni na gaya ma maula yana nufin masoyi da mataimaki. Kana da buƙatar ka ba Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam amsa. Sai ka ce ma manzon Allah malaman lugar larabci, masana harshen larabci sun yi saɓani, sun ce yana da ma'ana 22, ni kuma sai na ɗauki wacce son raina ya yi min daidai da ita na ce masoyi da mataimaki. Dole haka zai zama, wa illa da wani dalili ka ce maula a cikin wannan ma'ana 22 yana nufin masoyi da mataimaki? Da wani dalili? Da wani dalili? Kana da buƙatar dalili. Amma mutumin da ya ce maula yana nufin aula, zai ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, maganar ka da ta iso hannuna gata a bisa shimfiɗar da kai da dalili kaza da dalili kaza, wannan yasa na ce maulan da ka faɗi yana nufin aula ba yana nufin masoyi da mataimaki ba. Kuma baini wa bain Allah abin da bincike na ya kai ne zuwa gare shi. Dan Allah dan annabi, wace amsa kake tsammanin ta zama karɓaɓɓa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala? Amsar da aka gina ta ba akan asasin dalili da hujja ba, ko amsar da aka gina ta akan asasin dalili da hujja, kuma hujjar ba wai malaman luga ba, la azantukar manzon Allah da ayyukan manzon Allah din, da kuma abin da sahabbai din suka yi bayan magana din, kamar Imam Ali alaihi salam. Dan Allah dan annabi, ka kaddara kanka yanzu ka je a ranar hisabi. Idan ka ga cewa maganar maula yana nufin masoyi za ta fushe ka, la mushkila wallahi, duba laka wa husnul ma'ab, ba mu da wani mushkila mu wallahi, ka riƙa masoyinka. In yana nufin mataimaki, la mushkila, ka riƙe. Mu abin da muke cewa dalilai da bincike, mu ba mu yarda da wannan ra'ayin ba, kuma mu ba muna cewa wai kowa yarda da ra'ayinmu na maula ba, la la la. Mu abin da muke cewa mu a fahimtar mu maula yana nufin aula, ga kuma dalilan mu. Idan mutum ya binciki dalilan ya ga sun yi mishi ya karɓa, hani Allahu. In ya ce la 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 la, ni fa ina nan a wannan fahimtar malaman ta gado cewa yana nufin masoyi da mataimaki, wannan la mushkila, mu ba abin da ya dame mu wallahi malam. Dama mu ba mu ce kowa ya yarda da abin da muka faɗi ba, mu muna cewa ga abin da muka fahimta ga kuma dalilan mu. Wannan yasa kuma mu ba mu ce kowa ba musulunci yake yi ba. Lala, mu ga abin da muka fahimta ga dalilanmu, dalilanmu ba su yi ma ba, zo rubuta su. Dalilanka na cewa maula yana nufin masoyi da mataimaki, la mushkila, zo kawo mana dalilan. A ina ka ɗauko shi a zantukan manzon Allah wanda yake tabbatar da cewa ƙarina wani dalili mai nuna manzon Allah a nan yana nufin masoyi da mataimaki? Zo gaya mana, la mushkila. Bahasi ba na rigima ba ne. Malam Bahaushe ya ce mai abin faɗa baya faɗa. Wannan yasa kaga mu ba ma faɗa, ba ma buƙatar mu fitar da kowa addinin musulunci, ba ma buƙatar mu ce kar a saurarewa ne, ba ma da buƙatar mu ce ɗan bid'a ne. Lala, me dalilinka? Zo zube dalilanka. Me yasa ba mu ɗauke dalilanka ba? Saboda kaza da kaza. Wannan hadisin a ina ya zo? Musnad ɗin Imam Ahmad ibn Hanbal, marubucin littafin Ahmad ibn Hanbal Abu Abdullah Ash-Shaybani ne, bugun mu'assasar Qurtuba al-Qahira, Littafin yana da juz'i 6. Tare da hadisin akwai hukunce-hukunce Sheikh Shu'aib Arnaud, juz'i na 4, shafi na 370. Saboda haka, yan uwa masu kallon, abubuwan da mutum yake so ya imani da su, yan uwa masu kallon mu, wallahi ba a caca a wannan gurin. Ba a caca, saboda wani abu ne da ka gina addininka a kai, kuma gobe kiyama lazimi ne gaban Allah subhanahu wa ta'ala ka kare kanka. Ba a caca. Akwai buƙatar mu tafi lahira idan mu buɗe, mu ya zama abin da muka yi imani da shi, abin da muka aƙidantu da shi, abin da muka yarda da shi na addinin musulunci, wani abu ne da ba mu yarda da shi ba sai da dalili da hujja ya tabbatar da shi, saboda mu iya kare kanmu gaba kiyama gaban Allah. Amma ka je lahira ka ce ma Allah, malam wane ya ce min malaman sunna Allah subhanahu wa ta'ala duk cikarsu sun ce maula yana nufin wali, yana nufin masoyi da mataimaki. Ni kuma sai na ce masoyi da mataimaki. Allah zai ce ma sun gaya ma dalili? Ni na ce ma da abin da suka faɗi ka karɓa. Baka ji wasu suna cewa ba ma'anan masoyi da mataimaki yake nufi ba? Me yasa ka ɗauki na wannan ka aje na waɗancan? Sai ka ce ma Allah an ce kafirai ne, in bid'a ne. Allah ya ce an ce kafirai ne, an ce bid'a ne, me yasa baka kalli dalilansu ba? Baka da hankali ne? Sai ka ce ma Allah, wallahi Allah an ce muna shari'a saɓanin hankali. Kana nufin wannan dalilan? Dan Allah dan annabi mu tsaya mu yi makamu insafi. Da waɗannan dalilan kana nufin sai Allah ya ce masha Allahu barakallah, ya kai ayyuhas sunni, wuce shiga aljanna? Dan Allah dan annabi, ba a caca a nan gurin. Ni ba wai ina cewa mutum kar ya riƙe wannan abin da waɗannan salafawa wahabiya da masu manhajinsu suke ihu da ko wallahi ya riƙe, amma ya riƙe akan dalili wanda gobe kiyama zai iya kare kanshi. Wannan ya isa. Aljannan nan ba tawa bace, ba taka bace. Wutan nan ba tawa bace, ba taka bace. Baka da hakkin ka gaya ma Allah wa zai sa aljanna, ka gaya mishi wa zai sa wuta. In ma ka faɗi ka yi shigar shigula ne. Wani abin gane da a fiqihu muke ce ma fuduli. Kai fuduli ne. Mutumin da yake ɗauka kayan mutane ya saida, ko ya saida cinikin bai ba, sai mai asalin kayan ya yarda. Ka kai wani aljanna ko ka kai wani wuta bayi da wani amfani, saboda aljanna da wutar ba taka bace. Mai aljannar da wutan kuma shi baya kuskure a lissafi, baya kuskure a sanin aƙidar mutum, baya kuskure a komai, kuma duk abin da ake waje da ɓoye ya sani. Baya da buƙatar ka gaya mishi ɗan aljanna, ka gaya mishi ɗan wuta, ya sani. Wannan wane yan wuta ne, yan aljanna ne, duk ko aje su malam. Kai ba wakilin Allah ba ne. Kafirai ne, musulmai ne, Allah bai saka wakilin shi ka gaya mai muminai ba da kafirai ba. Ƙa'ida wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah musulmi ne. Ya yi musuluncin gaske ko bai ba, Allah ya sani. Bai da buƙatar ka gaya mishi. Da wani dalili ka ba ma'anar maganar manzan Allah masoyi da mataimaki? Alhali kuma shi wannan manzan Allah yana ce ma aula in ya zama maganar 'yan shi'ar ita ce daidai, ana nufin addininka da duniyarka ka karɓe ta gurin Ali. Yanzu kai addininka da duniyarka a gurin Ali ka karɓa. Yanzu za ka iya cewa harkar duniya Ali baya nan, bai bayanai ba, a kansu kake tafiya. Muƙaddara Ali baya nan, wannan al'amarin duniya ko yana nufin hawan kujerar mulki. Ali bai hau kujerar mulkin ba. Yanzu addinin ka na Ali ne? Addinin ka na Ali ne? Wannan yana nuna kana so tubali ne na asasi. Akwai buƙatar maulan nan ka san me ma'anar shi. In ya zama aula ne, yana da buƙatar yanzu ga baki ɗaya addinin ka ka dawo da shi akan Ali, daidai da na Ali. Harakar tafiyar da duniyar ka da abin da ya shafi harakokin shugabanci da duk wani abu ya zama shugabanci ne da yana da alaka da shugabancin da Ali alaihi salam ya ayyana. Amma dalili na gaba shine sahabbai din sun zo sun taya Imam Ali alaihi salam murna. Da cewa yana nufin masoyi ne da mataimaki, ba sa buƙatar wannan. A haska muna wannan hadisin mai namba 18,502, yake cewa bayan hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyyun mala qala فلقيه عمر بعد ذلك فقال له: هنيئا يا ابن أبي طالب، أصبحت وأمسيت مولى كل مؤمن ومؤمنة. Sheikh Shu'aib al-Arnaut, sahihun da gairi. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗaga hannun Imam Ali alaihi salam ya ce: "Man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu." A cikin wannan tsananin rana din sai Khalifa Umar ya haɗu da Imam Ali alaihi salam yana ta yashi murna. Dan Allah dan Annabi, Khalifa Umar ya fahimci maula anan yana nufin masoyi da mataimaki, wanda ba wani sahabi a cikin al'ummar manzon Allah da baya da irin wannan mukamin. Da wani ma to me ma'anar ya taya shi murna, alhali mukami ne da kowa yana da shi? Wannan yake nuna ko a mahangar Khalifa Umar, maula fa ba yana nufin masoyi da mataimaki ba ne, wa illa ya taya shi murna baya da wani ma'ana. Ya ce Imam Ali alaihi salam, ka wayi gari kayan mato kana maulan kowane mumini da mu'mina. Wannan hadisin a ina ya zo? A Musnad ɗin Imam Ahmad ibn Hanbal, marubucin littafin Ahmad ibn Hanbal. Wannan littafin ne da muka yi ishara da shi, mai ta'alikin Sheikh Shu'aib al-Arnaut, juz'i na 4, shafi na 281. Saboda haka yan uwa masu kallon mu, mu tsaya mu yi makan karatun tanatsu, mu zo mu yi gina addinin mu akan asasin dalili da hujja. Ina fara faɗi mujaddadan, ni ba ina cewa da abin da na yi imani da shi ba lazimi ne masu kallon mu su yi imani da shi, ko duk abin da na faɗi dole ne su yarda da shi ba. Lala, su je su bincika da kansu, abin da bincike ya kai su ya zuwa gare su, su yi imani da shi, sawa'un ya dace da abin da na faɗi anan ko bai dace ba. Su za su tsaya gaban Allah subhanahu wa ta'ala a yi musu hisabi, kamar yadda zan tsaya gaban Allah subhanahu wa ta'ala a yi min hisabi. A nan nake ce muku wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ali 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 Ali.